أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Wannan ne?
وقال في مسألة أخرى مثلها.
To ya faɗa a cikin wata mas'alar daban misalin irin abin da aka faɗa.
ولا تراق الدماء إلا بأمر واضح.
Ba a zubar da jini a shari'ar Allah sai da lamari bayyananne. Amma idan ba lamari bayyananne ba a zubar da jini. A ce ga wane ya yi wani laifi, to kafin a yanke hukunci sai an tabbatar da cewa wannan abin da aka faɗa ɗin ya tabbata. Ko kuma wane ya faɗi kaza, kafin a yanke hukunci sai an tabbatar da abin nan da ya faɗa ya cancanta a yanke wannan hukuncin a kansa. To shine a nan Alƙali Iyad ya ce la tuhuraqu dima'u, ba a zubar da jina ne illa bi amrin wadihin, sai da lamari bayyananne, abu ya fito fili cewa ko shi aka ce yi wa kansa hukunci, iya abin da zai yanke kenan. To da haka ne ake yanke. Ita fa muradinta ba wai a ta yin laifi ana kama mutane ana izgilantar da su ba, ba haka shari'a take nufi ba. Abin da shari'a take nufi shine a hana yin laifi, hana laifi. Ko da shari'a ta ce idan wani ya kashe wani shi ma a kashe shi, to abin da shari'a take nufi a haƙiƙa kar wani ya kuma kashe wani a duniya, abin da ake nufi kenan. Da haka shi yasa suka ce alƙatlu amfalil qatli, a kama mutum a kashe shi in ya kashe wani, to shine maganin ba za a kuma kashe wani a duniya ba. Amma muddin za a kama mutum ya kashe wani a ce a je a kulle shi, to wannan kullewar ba abin da za ta haifar sai ƙara kashe mutane a duniya kullum, wanda yanzu gashi nan abin da ake gani ke. To don haka shi sa ita shari'ar addinin musulunci tana tafiya ne bisa tabbatar da abin da yake bayyananne, babu wani tawili a ƙarƙashin abin nan. To
وفي العدل بالسوء والسجن نكال للسفهاء.
A cikinku a ce idan mutum ya yi wani laifi a kama shi a yi masa bulala mai tsanani ko a kai shi cikin kurkuku a kulle shi, to wannan a cikin wannan wawaye a nan maganinsu yake, wanda za su yi abin da shi bai kai a kashe su ba. To idan aka yi musu wannan to sa daina.
ويعاقب عقوبة شديدة.
Za a yi masa uquba wacce take mai tsanani.
فأما إن لم يشهد عليه سوى شاهدين.
Amma idan babu wanda ya shaida ga mutum sai shaidu guda biyu.
فأثبت من عداوتهما أو جرحتهما ما أسقطهما عنه.
Sai da aka zo kotu ce kai gashi ka aikata maganar da ka faɗi maganar da sai an kashe ka. Su waye suka yi min shaida? A ce da wane da wane su suka ga sanda abin ya faru. To idan ya ba da shaida cewa to ai wannan mutum biyan su ba su da jin daɗi a duniya irin su ga ranar da zan mutu, makiyana ne, gaba ce tsakaninmu da su. Aujar hatihima, ko kuma gaba ɗaya da aka fito da su sai aka ga gaba ɗaya 'yan wiwi ne, 'yan daba ne riƙaƙƙu, maganar adala gurinsu babu, abin da zai zama ya sarayar da wannan adalcin nasu. To
ولم يسمع ذلك من غيرهما.
Kuma sannan ba wanda iji wannan kalma da za a kashe shi in ba waɗannan biyan ba.
Su kuma waɗannan in ma ga abokan gabarsa ne, to kaga shari'a ba za ta yadda ba. Dama so suke ya mutu. To da haka sai su ƙara abin da ma bai faɗa ba. To akwai magana a nan. Ko kuma ga baki ɗaya mahaukata ne, ba su san me suke yi ba. Riƙaƙƙun shashashu ne. Shikenan, to yanzu an samu matsala wajen zartar da hukunci.
فأمره أخف.
To wannan lamarinsa yana da sauƙi.
لسقوط الحكم عنه.
Don ku ba yadda za a yanke masa hukunci. Ina shaida? Shaidan maƙiyinsa ne, to ba za a yanke masa hukunci ba. Sannan kuma a'a, ba maƙiyansa ba ne, mashaya ne. Sanda ma abin ya faru maye suke yi, da aka kawo su su shaidar sun sha giya. To shikenan, yanzu hukunci ya riga ya faɗi gaba ɗaya, sai dai a tari gaba.
وكأنه لم يشهد عليه.
Ai wannan kamar ma ba shi da shaida ne, kamar ba shi da shaida ne. Yasa ba za ka samu adalci a duk duniya ba sai a shari'ar manzon Allah, sai a shari'ar shugaba. Manzon Allah shi ya zo da hanyar da ɗan adam zai rayu cikin lafiya. Amma in ba shugaba ba, duk wanda kaga ya zo da abin da ya zo da shi, to barna ya zo da ita, barna ya zo da ita. Duk ci gaban duniya malam, babu abin da suke ganin cewa shine tabbas sai sha'anin shugaba malam, sai sha'anin shugaba shine mai adalci, adali kenan. Bai taɓa yin zalunci ba. Isa wani rikakken wato kafiri kwanakin baya i musulunta saboda wani hadisin annabi guda ɗaya tak da Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, ta ce wai Ubangiji bai canja maka da wanda tafi Hadija ba ne? Sai tashi ya zauna, ya ce na rantse miki da wanda ya halicce ni, Allah bai canja min da wacce tafi Hadija ba. To wannan mutum sai ya ce to tabbas wannan daga Allah yake, domin ya yadda mai rai ta ji haushi don ya kare mutunci da alkawarin wacce ta mutu. Ƙwarai. Ya ce wannan haƙiƙa in ya zo ya ce da ku Allah ya ce ka za ku yadda daga Allah yake, saboda ita waccan ta ba da baya, ba ta duniya, ita kuma wannan ga ta a raye suna tare kuma ina santa, amma wannan ƙa'ida ta cewa shine alhaƙu ba za ta saraya ba. Yace da ita ai Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba, saboda haka ko me zai faru ma ya faru. Yace to wannan sirrin Allah ne shi. To yasa duk gaba ɗayan abin da yake cikin shari'a, shi yasa masanan manya daga cikin malaman usulu suke cewa wa aslu kulli ma yadurru al-man'u, da abin da kaji annabi ya ce kar a yi, to halakar da ɗan adam yake yi. Da abin da kaji annabi ya ce a yi, to ɗan adam in ya bi zai samu mafita. An gama tantancewa duk ma'aunin duniya an ɗora, ba inda aka samu saɓani. In dai shugaba ya ce kar a yi, to kar ka yi ɗin, ka bar shi, za ka samu mafita. In ya ce kuma ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi. To.
إلا أن يكون ممن يليق به ذلك.
To ka ji shari'a malam. An zo an ce wa'yanda za su yi shaidan nan maƙiyansa ne, ko ku a'a mashaya ne, ko kuma wani abu da zai sarayar da adalarsu. An ce yanzu an yadda ba za a yi masa hukunci ba, to sai a dawo shi kansa wanda ya faɗi maganar aka ce yanzu ba hukunci a kansa, ya halinsa yake, ya siffarsa take. Sai aka ga dama tantirin asharari ne, dama ba shi da mutunci. To shi kenan sai a ce wannan mummunan halin naka zai iya ba da gudunmawa a wajen azartar ma da hukunci, don za ka iya aikatawa. Amma mutum na Allah salihi, sai irin wannan ta faru sai a ce to dama ai mutumin kirki ne, ba a san haka tare da shi ba.
To kuma dai dukkanin sara'iru suna gurin Allah. Eh, shi sa kaji Ubangiji da'iman a Ƙur'ani yana gaya wa mutane yana cewa ni ne masanin fili da ɓoye, ni ne masanin fili da ɓoye, babu wani abu da zai ɓuyan mun a cikin sammai ko a ƙasai. Allah ce na san komai. Yasa masana Allah ba sa saɓon Ubangiji. Me yasa? Saboda suna ganin su tare da Allah. Shehu radiyallahu anhu yana cewa babbar alama da take nuna wani masanin Allah ne, a gan shi yana kaucewa dukkanin abin da Allah ya haramta. Alama da take nuna wannan ya san Allah kenan. Alama da take nuna wani bai san Allah ba, a ga yana afkawa cikin abubuwan da shugaba ce kar a yi. Ƙwarai. To.
نعم. ويكون الشاهدان من أهل التبريد فأسقطهما بعداوة.
Kuma ya zama su shaidan da za su yi mai shaida suna daga cikin ma'abota adalci. To amma adawa, gaba da take tsakaninsu sai ta sarayar da su.
وهو إن لم ينفذ الحكم عليه بشهادتهما.
To ko ba a zartar da hukunci da shaidar waɗannan ba saboda gaba da take tsakaninsu,
فلا يدفع الظن صدقهما.
to zato ba zai ture gaskiyarsu ba.
وللحاكم هنا في تنكيله موضع اجتهاد.
To a nan kuma sai a ƙyala sarki, shine ya san kuma yaya zai yi ya yanke wa wannan hukunci. Sai auna ya ga a wannan lokacin menene abin da yake kaiwa yake komowa. Me ya sani shi sarki dangane da talakawansa da abubuwan da ake kawowa na report cewa ga abin da su wane suke, ga abin da su wane suke yi. Halayen shi wannan ɗin ya suke. Bisa malam, sha'anin jagoranci fa ba fa ƙaramin abu ba ne. Shugabanci da kake gani ba ƙaramin abu ba ne. Idan wani naka yana shugabanci, to ka dinga roƙon masa Allah ya samu muwafaƙa da dacewa, don kada ije ya faɗa cikin ramin halaka. To saboda haka sai alƙali ko kuma shi sarki ya duba ya ga wani irin hukunci za a yi masa don kar ya koma yin wannan aikin na baya. To a ƙarshe sai alƙali ya ce wal
والله ولي الإرشاد.
Shirya kaf ta Allah ce, sai wanda ya ga dama zai shirya. Allah shirye mu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
هذا حكم المسلم.
To wannan duk abin da kuka ji an faɗa, to hukuncin musulmi ne. Musulmi ne mai la ilaha illallah. Aka samu wannan matsala a tare da shi, aka yanke masa wannan hukunci. To.
فأما الذمي.
To amma kafirin amana fa, wanda ana zaune da shi kafiri ne, musulmi suna zaman amana da shi, baya cutarsu ba sa cutarsa, ana zaune lafiya. To.
إذا صرح بسبه أو أراد أو استخف بقدره.
To idan zimmi kafirin amana sai ya fito fili ya saki bakan magana ga shugaba, au arraba, ko ya faɗi wata kalma jirwaye da kamar wanka ta jefa rashin ladabi ga janibin shugaba, a wista haffa, ko ya ƙasƙantar da lamarin shugaba,
أو وصفه بغير الوجه الذي كفر به.
ko kuma ya siffanta shugaba ba da fuskar da dama an san sun kafirta da wannan fuskar ba ne.
فلا خلاف عندنا في قتله إن لم يسلم.
Alƙali Iyad ya ce babu saɓani a gurinmu, wannan kashe shi za a yi. Ko bayya sallah sai an kashe shi, ko kafirin amanin ne sai an kashe shi. Amma shi yana da matattakala guda ɗaya, in lam yuslim, ban bai musulunta ba.
لأننا لم نؤته الذمة أو العهد على هذا.
Domin ai ba mu yadda su zama kafiran amana mu zauna da su akan za su dinga jefa bakan magana ga janibin shugabanmu ba.
وهو قول عامة العلماء.
Wannan shine faɗin gaba ɗayan malamai, duk ammatul ulama'i sun tafi akan haka.
إلا أبا حنيفة والثورية وأتباعهما من أهل الكوفة.
Eh, Sai Abu Hanifa da Sufyanu Sauri da ɗalibansu daga mutanen Kufa.
فإنهم قالوا لا يقتل.
To su abin da suka ce, idan kafirin amana ya jefa bakan magana ga janibin shugaba, ba za a kashe shi ba, in ji su.
نعم، لأن ما هو عليه من الشرك أعظم، ولكن يؤدب ويعزر.
To sai suka ce domin dama akan wannan kafircin yake yi, abinda ma yake kansa na kafirci ya ma faka. Ya ce ina, wallahi ba zai yiwu ba. Isa alƙali Iyal da ita shi sai ya fara kawo wancan na farko, ita ce tabbatacciyar magana. Malam, hankali ba zai zauna ba idan an taɓa martabar shugaba. An fita daga hankali kuma. Duk kana yadda muke jin shugaban nan, dama tuni mun tallafar da ranmu a kansa, kuma wani ya kawo ya kushi, kana jin yadda halarar zafi take majajjawa a kan lamarinsa. Allah yana fafirru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine, ku ruga da gudu gurin Allah, wa anibu ila rabbikum, ku koma gun Allah, wa aslimu lahu, ku miƙa masa wuya. Kamar an tambayi Ubangiji, to ta ya za a tafi gurin naka? Sai ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Kun ji inda za a je gurin Allah kenan. Da ka tafi Madina, to ka tafi gun Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu, sai Allah ya ce lawajadullaha. Kaje inda za a samu Allah gurin. To yanzu sarkin da yake masa wannan zai yadda wani ya jefa masa magana yadda? Ai idan aka jefa masa magana aka yadda, aka ce to ai saboda dama kafire ne, duk ya shafa kowa da kowa. Wallahi sai ya sha duk, sai ya halakar da kowa akan manzan Allah, duk sai ya tafi duniya gaba ɗaya, don a nan yadda sa take. To yasa su suka ce, su Abu Hanifa a nan gurin da su Sufyanu Sauri da ɗalibansu, sai suka ce ai ba za a kashe su ba, ba za a kashe kafiran amana ba. To wallahi sai an kashe su.
ولكن يؤدب ويعذر.
Wai za a yi masa ladabi ne, a ci gaba da yi masa, a ci gaba da tsoratar da shi.
واستدل بعض شيوخنا على قتله بقوله تعالى.
To amma in ji alƙali ya ce mu da muka ce idan kafirin amana ya jefa magana ga janibin annabi a kashe shi, to akwai hujja. Meye hujjar? Shine faɗin Allah da yake cewa
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم ودعوا في دينكم.
Wa innaka su aymanahum, idan kafiran amana suka warware rantsuwarsu, min ba'di ahdihim, bayan sun yi alƙawari, Allah ya ce wa ba'anu fi dinikum, suka soki addininku, ma'ana suka taɓa martaba annabi. Shine sukan addini, a shine sukan addini.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
ويستدل أيضا عليه.
Sannan har yanzu alƙali ya ce muna da wata hujjar fa da ta sa muka ce duk kafirin amana in ya taɓa annabi a kashe shi. Muna da hujja ta biyu bayan Allah ya ce in an soki addinin mu mu kashe su. To su taɓa, to me kake jira na sukan addini bayan taɓa annabi? Babu. To ga
النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن الأشرف وأشباهه.
Ai sai aka ce ga hujja ta biyu, shugaba ya aiki tawagar Abdul Dan Maslama, Abdullahi bin Maslamata, ya tashe su musamman, ya ce abin da za ku je ku yi, ku je ku kashe Ibn al-Ashraf. Ibn al-Ashrafi wani mai kuɗi ne, yana da irin estate ɗin nan, kafiri ne. Sai ya tara mawaƙa, sai a zauna, sai a dinga waƙe-waƙe, ana waƙe-waƙe. Idan an lura kaman abin nan, sai a fara jefo baƙaƙen maganganu ga addinin Musulunci. To kuma a ƙarshe sai a dinga jefa magana ga janibin manzon Allah, sai ya dinga sawa ana yin zambo mummuna ga wannan janibi mai tsarki. Sai da Lujudi ya ce, waye zai je ya kashe Ibn al-Ashraf? Ibn al-Ashrafi birni ne da shi guda, malam, shiga wannan gun tashin hankali ne, ba zai shigo ba birnin nasa. Amma su Muhammadu dan Maslamata sai da suka shiga har tsakiyar ɗakinsa, suka fille makai. Wannan sadaukan manzan Allah kenan. Suka kawo kansa gurin shugaba, suka ce, ya Rasulallah, sai dai an samu mushkila. Ce, wace mushkila aka samu? Ai garin kokawa da Ibn al-Ashraf, ga sahabinka guda ɗaya an sharɓe masa ƙafa, naman ƙafar ya sauko ƙasa. Kina mun taho da shi na cikin tashin hankali. Ce, yana ina? Ce, gashi nan ya Rasulallah. Sahibu shari'ati aka ga yana munna, sai ya zo da in riƙe yan yatsun ƙafarsa, ya girgiza ƙafa, ya ce, ta yi ka tafi inda za ka. Shi kenan. Ce, duk Allah ya gafarta muku. Manzo Allah ya dinga manna, saboda ba an kashe Ibn al-Ashraf saboda kafiri ba ne, an kashe shi ne saboda ya jefa bakan magana ga annabi. Yawa, shine dalili.
ولأننا لم نعاهدهم ولم نعطهم الذمة على هذا.
Domin alƙali iya ke cewa ai mu ba mu ba su alƙawari ba, ba mu ba su kuma amana ba a bisa cewa za su dinga jefa magana ga janibin shugaba. A in an taɓa annabi, to sai dai duniya ta tashi gaba ɗaya. Ƙwarai.
ولا يجوز لنا أن نفعل ذلك معهم.
Kuma bai halatta gare mu mu aikata haka tare da su ba.
فإذا أتوا ما لم يؤتوا عليه العهد ولا الذمة.
Idan kafiran amana suka zo suka yi abin da bamu ba su wato alkawari a kansa ba, kuma bamu ba su amana kansa ba,
فقد نقضوا ذمتهم وصاروا كفارا أهل حرب.
Hakika sun warware wannan alkawari nasu, sun zama kuma kafirai wanda za a yi yaƙi da su.
يقتلون بكفرهم.
Za a kashe su saboda kafircinsu.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن ذمتهم لا تسقط حدود الإسلام عنهم.
Ai kaga kafirin amana, dan kafiri ne shi, yanzu haddodi na musulunci za su faɗi daga kansa? Ba za su faɗi ba. To ballantana taɓa martaba annabi.
من القتل في سرقة أموالهم.
Idan ya yi sata, sai a yanke mar hannu.
والقتل بمن قتلوه منهم.
A kashe shi idan ya sa kashe wani.
وإن كان ذلك حلالا عندهم.
Ko da yake wannan a gurinsu halal ne, amma dai kaga musulmi dole su tsaye musu da hukunci.
وكذلك سبهم للنبي صلى الله عليه وسلم يقتلون به.
To haka nan idan suka saki harshen su ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a kashe su da wannan.
ووردت لأصحابنا ظواهر تقتضي الخلاف إذا ذكره بالوجه الذي كفر به.
To amma alƙali Iyad ya ce fa an samu wato waɗansu zahirori da suke hukunta a yi saɓani a mu kanmu malaman mazhaban Malikiya, idan shi kafirin amanar sai ya faɗi wata magana, amma maganar dama kowa ya san shine itikadinsu, Kamar misali, ba Yahuda ya zo ya ce shi san bai yadda manzan Allah annabin kowa da kowa ba ne, to kaga nan ba za a kashe shi ba, saboda dama su a gurinsu annabin Larabawa ne kurum. Shi ne wani musulmi a Isra'ila kwanan nan ya tambayi wannan ba Yahudan nan, shehi ne guda a cikinsu, ya ce me za ka faɗa a kan shugaba Muhammadu, mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Ya ce wannan annabin mai gaskiya ne. Ka yadda annabi ne? Ce ƙwarai na yadda annabi ne, kawai abin da na fi sani shine annabin Larabawa ne, shi a iya maka shi a nan yake annabi. To ka yadda da gaskiyarsa? Ya ce ai ba yadda za a yi a ce wannan ba mai gaskiya ba ne. To amma to tun da ka ce mai gaskiya ne, to ya zo da aya daga Ubangiji yana cewa ya ayyuhan nasu, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Shi ya ce kuma shi annabin kowa ne. Ya za ka ce? Ya ce ba zan iya magana ba. Magana ta gare. A yanzu wannan sati 2 za ka bashi, watakila yanzu ma ya musulunta. Abinda suke ta fama da shi kenan a yanzu. Saboda gaskiya annabi tana bayyana. Abinda ice za a yi, yi ake yi. Yanzu kwanan nan suka ɗauki Alƙur'ani. Alƙur'ani yana cewa wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmugirati subha. Malam, wasu da suka duba wannan a cikin kafirai suka ce yanzu fa wannan lissafin da Allah ya jero na dokunan nan, adiyati dhabha, muriyati qadha, mugirati subha, suka ce wallahi tallahi wannan karatun da ne, amma yanzu fassarar wannan duk wani nau'i na mizayil da ake amfani da shi wajen yaƙi yau su fasa Allah ya ƙare a cikin wal'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmugirati subha. Yace aikin da duk wani ainihin wato sample na kayan yaƙi bama baman nan manya-manya da duniya take aiki da su, ce su ne Allah ya siffanta a nan gurin. Yanzu an tashi daga maganar dokunan nan gaba ɗaya, yanzu wani karatu ne nan al'adiyatu dhabha, masu gudu cikinsu yana wata ƙara. To nau'in wasu missiles ne da ake amfani da su. Almuriyati qadha, suka ce ga sunan ku kuna kallo, akwai missile ana sakin sa da wuta zai fita dama. Ce yanzu wannan wutar ita Allah yake magana, almuriyati qadha, masu kyastun wuta sanda za su fita su tafi su yaƙi. Ke falmugirati subha, Allah yana magana dama lokacin asuba ake kai harin ai da daddare. In aka kai shi wannan harin sai a wayi gari ya halaka da al'umma gaba ɗaya. To wannan zance na Allah ne. Eh, Qur'anin nan ba kagarsa akai ba, ma kana hadisan yuftara, ba kagarsa akai ba, daga Allah yake.
ستقف عليها من كلام ابن القاسم وابن سحنون بعد.
To za ka tsaya akan wannan a zancen Ibn Suhununin da kuma Abul Mus'abi.
وابن سحنون بعد.
Da Ibn al-Qasim da kuma Ibn Suhununin bayan nan.
وحكى أبو مصعب الخلاف فيها عن أصحابه المدنيين.
Amma Abul Mus'abi ya hakaito saɓani a cikinta daga sahabbansa mutanen Madina.
واختلفوا إذا سبه ثم أسلم.
Suka yi saɓani cewa idan kafirin amana ya jefa baƙan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama sannan sai ya musulunta.
فقيل يجب إسلامه قتله.
Sai wasu daga malaman suka ce musuluntar ta hana a kashe shi.
لأن الإسلام يجب ما قبله.
Saboda musulunci ya jubbu ma qablahu, da ka musulunta to wannan musulunta ta rushe duk abin da kai na barna a baya.
بخلاف المسلم إذا سبه ثم تاب.
Saɓanin musulmi idan ya jefa baƙan magana ga shugaba sannan ya tuba.
لأننا نعلم باطنة الكافر في بغضه له.
To kaga shi musulmi idan ya jefa bakan magana ga annabi sai ya tuba, to kashe shi za a yi. Kashe domin mu mun san abin da yake ɓoye a zuciyar kafiri na ƙin shugaba.
وتنقصه بقلبه.
Da kuma yadda suke tauye darajarsa a zuciyarsu.
لكننا منعناه من إظهاره.
To sai dai mun hana su su bayyana ne dama.
فلم يزدنا ما أظهره إلا مخالفة للأمر ونقضا للعهد.
Wannan to sai a ce abin da shi kafirin nan yayi ba abin da yayi kawai sai saba umarninmu cewa ba mu yadda i bayyana zagi ko kalma ta sakin harshe ga janabin manzon Allah ba. Aha.
نعم. فإذا رجع عن دينه الأول إلى الإسلام كما قبله.
To idan ya dawo daga addininsa na kafircin, ya ce ya fita daga kafirci ya komo addinin musulunci, to shikenan duk wannan magana ta saraya.
نعم. قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
ka gaya wa waɗanda suka kafirta in suka daina kafircin suka dawo musulunci, to duk abin da ya gabata na gafarta musu.
والمسلم بخلافه.
Shi ko musulmi sabaninsa ne,
إذ كان ظننا بباطنه حكم ظاهره،
domin sai ya zama zatonmu da baɗininsa shine hukuncin zahirinsa,
وخلاف ما بدا منه الآن.
da kuma saɓanin abin da ya bayyana gare shi a yanzu.
فلم نقبل بعد رجوعه،
Don haka ba za mu karɓi cewa wai ya tuba ba, ƙarya yake dama, ba tuba i ba, kashe shi za a yi.
ولا استلمنا إلى باطنه،
Ba mai bincike ko kuma ganowa zuwa ga baɗininsa ba,
إذ قد بدت سرائره.
domin zahir zuciyarsa ta bayyana. Duk mutumin da ya jefa magana ga shugaba, ai asali dama kafiri ne dama.
وما ثبت عليه من الأحكام باقية عليه،
Da abin da ya tabbata gare shi na daga hukunce-hukunce kuma wanzazzu ne a kansa,
لم يسقطها شيء.
babu abin da zai sarayar da su.
وقيل لا يسقط إسلام الذمي الساب قتله.
To magana ta biyu, alƙali Iyad ya ce a'a, musulunta kafirin amana ko ya musulunta, in dai ya taɓa annabi sai an kashe shi.
لأنه حق للنبي صلى الله عليه وسلم وجب عليه.
Domin wannan haƙƙin manzon Allah ne, matsayin annabi shine kan gaba, lamarin annabi shine kan gaba, haƙƙin manzon Allah shi ya wajaba a kiyaye shi.
لانتهاكه حرمته وقصده إلهاك النفيسة والمعرة به.
Kana ji, to shine abin da zaka gani a gurin hatta magabatanmu, zaka ga suna da kyakkyawan mu'amala da kowa da kowa. Manya-manyan mutane a duniya suna da mu'amala kyakkyawa da su, amma fa sharaɗin su kiyaye martabar addini. Yanzu kaga Shehu Ibrahim akan yadda ya rayu, akwai mutanensa waɗansu shugabanni ne, ya yi mu'amala kyakkyawa da su, gashi kuma ba musulmai ba ne, saboda sun tafi akan layin kiyaye alfarma. Amma waɗanda ba su kiyaye alfarma ba, ai an yadda ya dinga yi da su ko? Tawaita wa qad tabbat yadaka wa az'anat kanisatuka sauda lidini wa az'anat. Ya rubuta ya ce a kai wa shi wannan wani malamin kafirai ne malam, a ji a kai masa ga abin da na faɗa, tawaita ka hallaka, wa qad tabbat yadaka, kuma Allah ya tsine maka albarka, kuma sannan cocin ka bakan nan Allah ya tsine mata albarka. Amma me yasa ka ji ne maka wannan bakar addu'a? To haribu dinil hashimi, yaƙi kake da annabi, da haka ba zan saurara ma ba wallahi. To shine kaida. Hankalin musulmi yana zaune lafiya muddin ba a taɓa manzon Allah ba. In an taɓa shi hankali ya tashi.
نعم.
لانتهاكه حرمته وقصده إلهاك النفيسة والمعرة به.
Saboda ya keta alfarman nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kuma nufi ya riskar da tawaya ga shugaba, shi kuma ba tawaya tare da shi, shi kamili ne. Dan adam ana cewa tara yake bai cika 10 ba. Duk wanda ka gani za ka ga akwai ɗan wani abu wanda shi cika zahiran wa baɗinan sai annabi. Kyansa ya cika, ba taɓa samun kyakkyawa a duniya da lahira irin manzo Allah ba. Allah bai taɓa yin halitta mai kyau da kansa in ya duba madubi fa ya kaje ne wa Allah kirari. In ya ɗau madubi ya kalli fuskarsa sai ka je na ine wa Allah kirari saboda kyau malam. Sai da na Ali aka yi tawaga aka zo aka ce ka siffanta mana annabi. Ya ce da kuka ji da muna ce muku kana azharar launi a da aja anjala ashkala hadabal ashbari, to farko ne wannan. To yanzu fa yake ina yanzu ai magana ba ta yiwu. Ai kawai abinda za mu ce da ku lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Amma in ce ga wani abu kyansa wallahi ba zai yiwu ba. Kawai abinda za a ce muku kafinsa ba a taɓa yin irinsa ba, da ya tafi ma har an da za a busa ƙaho ba za a kuma irinsa ba. Iyaka kenan. Haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam.
ألم يكن رجوعه إلى الإسلام بالذي يسقطه؟
Dan ya dawo musulunci sai a ce ya sarayan masa da kisa, sai an kashe shi.
كما وجب عليه من حقوق المسلمين من قبل الإسلام.
Kamar yadda haƙoƙin musulmai suka wajaba a kansa gabanin musuluntarsa
من قتل وقذف.
Na kisa da kuma wato ƙazafi, ya kashe wani to kuma sai i musulunta. To yanzu dan ya musulunta sai a ce kisan can ya tafi a banza? A kashe shin za a kuma yi ƙwarai. Ko yewa wani ƙazafi to sai a kamo shi, ka musulunta, a zo a yi masa hukuncin ƙazafi.
وإذا قلنا لا نقبل توبة المسلمين لا نقبل توبة الكافر أو لا.
To alƙali iya ce to musulmi ma ya taɓa annabi mun kashe shi, ya kuma kafiri ya taɓa annabi shi mu ƙyale shi.
قال مالك في كتاب ابن حبيب المبشر.
Imamu Maliku ya faɗa a cikin littafin nan na Ibn Habibin al-Mabsuda
وابن القاسم
da kuma da Ibn al-Qasimi da Ibn al-Majishun da Ibn Abdul Hakami da kuma Asbagu
وابن عبد الحكم وأسبغ في من شتم نبينا من أهل الذمة.
A cikin wanda isa ki harshe ga annabin sallallahu alaihi wa sallama daga ma'abota daga kafiran amana.
أو أحدا من الأنبياء عليهم السلام.
Ko kuma ya saki harshe ga ɗaya daga cikin annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su.
قتل إلا أن يسلم.
To sai a kashe shi. To imami sai ya ce illa an yuslima, sai dai in ya musulunta.
وقال ابن القاسم في العتبية.
Ibn al-Qasim ya faɗa a cikin Mudawwana Utubiya.
وإن محمد بن سحنون. وقال سحنون وأسبغ
Suhununu ya ce da Malam Asbagu
لا يقال له أسلم ولا لا تسلم.
Ba za a ce da mutum ka musulunta ko kar ka musulunta ba.
ولكن إن أسلم فذلك له توبة.
To amma in ya musulunta to tubansa kenan.
وفي كتاب محمد أخبرنا أصحاب مالك.
Saboda kaga ai yanzu nan abin da alƙali iya yake ta kawowa, ai kaga shi yasa bai kawo hujjoji na magana su Usama ba. Su Usama da suka kama mutumin nan suka kashe shi, manzo Allah ya ce ya ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ai maganar jefa magana ga annabi ita ba ta kama da wayannan ba. Eh, shi yasa aka ce kawai kisan nan wallahi sai an kashe mutum. Saboda in dai mutum ya taɓa martaba annabi, to yadda ka san wato kamar toilet paper ɗin nan, mutum ya katse najasa da ita, Ka san ba ta wata hanya da za a kuma amfani da wannan abar, ba sai dai a zubar da ita ba. To haka duk mutumin da ya taba annabi a gurin Allah bai kai wannan toilet paper din ba, har abada ba yadda za a yi Allah ya masa afuwa, zai masa afuwa. Taba annabi bala'i ne ma, saboda sha'anin Allah ne shi. Ba a ganin abin da yanzu ayoyin da aka faɗa, ba a ganin me Allah yake masa. Malam ya ce kawo mun taimakon yaƙi a kan kafirai, ya kawo kafirai 1000, ya kawo mala'iku 1000, saboda kafirai 1000 sun zo za su yaƙi annabi. Allah ya ce a ba kafiri ɗaya ba, mala'ika ɗaya zan aiko ma ba. Duk da mala'ika ɗaya zai iya kwashi, zai iya ɗauke garin ma gaba ɗaya don ƙarfinsa. Allah ya ce a ai kai ne lamarinka ne, to tun da lamarinka ne sai na kambama abun. Kowane kafiri ɗaya zan aiko da mala'ika ɗaya, a buga a gani waye ya fi ƙarfin wani. Ya ce kuma zan kawo su adadin yawan yawan kafiran nan, kuma ko na kawo su, Allah ce ma ja'alahu Allahu illa bushra, dan farin ciki kawai na kawo masu wallahi. Amma sha'aninka ya zo in ba mala'iku da shi ina, Allah ce ni ne da kaina, waman nasru illa min indillah, ni ne zan taimake ka. To mutum ya zo iketa wa Allah wannan alfarmar, Allah ya ce to zo kai mun bayani in gamsu in ƙyale ka, wallahi ba zai yi ba, ba dama. Ai ba za su magana ba. Isa ka ji Allah idan an sa su a wuta, wanda suka taɓa janibin annabi, idan suna ta kukan nan wai a fito da su, sai Allah ya ce ihsa'u fiha wala tukallimu. Kowa daga yanzu ba mu ƙara masa izini ya kuma magana ba, ku yi shiru, ku ta jin azaba kurum. Sai ce bakin wutar ma a waldace shi. Shikenan. Kakka yadda za ka fita daga doron ƙasar nan, ko musulmi ne kai, ko kafiri ne kai, ko kirista ne kai, ka fita daga nan filin ya zama tsakaninka da wannan annabin namu akwai mushkila. Wallahi tallahi mutum har abada ba zai tsira ba. Kar a yi haka. Kiyaye sha'anin annabi, ko da dai cewa shi sai in Allah ya ga dama, sai masu rabo ike bawa, sai masu rabo. Idan ya kalle ka da inayan nan, shikenan. Shine na kiya wa 'yan uwa abin da wani ɗan uwa suka yi da shi a kasuwa. Suna shi yana jiran kanti, shi ma makocin nasa yana jiran kanti. To shi wanda nan makocin baya sallah, ba musulmi ba ne. To amma tafiya tafiya wata rana ya ce, wani ina da magana, zo mu je wajen in yi ma bayani, dan shaida nake so in kafa. Suka fita, yake yanzu duk magana ba za mu yi a can ba sai dai mu fito ne. Ce ai muhimmiya ce. Ce menene? Yake so nake in shaida maka banda manzon Allah ba abin da nake so a zuciya. Idan ina tana shi sai in tawaye, in ta kuka. Malam shi sa shugaba sirrin Allah ne. In ana zancen annabi ba fa maganar tarihin jiya ake ba. Shi bambancinsa da sauran mutane kenan. Duk wanda za ka yi maganarsa to tarihinsa kake bayarwa. Shi ko shugaba akwai mashhadin zancensa, shi ba maganar tarihi ba ne. Yanzu ne kuke mu'amala da shi. Madadin da ake bayarwa in za a ambace shi, gashi nan sai ta zuba. Kowa yanzu muka tashi ya ɗauki babban rabonsa zai tafi da shi. Ba za ka tashi ganin wannan babban rabo ba sai ranar barin duniya, ko kuma ranar da za a ce gashi ya fito akan almaqamul mahmud, ina masoyansa ku fito kuma. To ran nan zaka ga ashe zaka gane akan me kake a ranar. Allah ƙara mana son sa, ƙara mana imani da shi. Eh, kar ka yadda ko baka sallah, kar ka yadda ka taɓa wannan annabi. Eh, kai ka yadda ka dinga kiyaye alfarmarsa, kiyaye, sai Allah ima nazara, sai ka shiga addini, sai ka shiga musulunci.
Yanzu da yawa daga cikin kafiran Maka ba akwai waɗanda suka kalli kare martaba annabi ta lahaza ɗaya ba, Allah ya dube su ya ce ku shigo kuma ku tsira. Akwai su suna nan daban-daban. To mu ƙarasa.
أخبرنا أصحاب مالك أنه قال: من سب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو غيره من النبيين من مسلم أو كافر قتل ولم يستتب.
Ya ce sahabban Imamu Maliku sun ba mu labari cewa Imamu ya ce duk wanda isa ki harshensa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ko waninsa daga annabawa, daga musulmi ko kafiri, a kashe shi, kuma ba za a ce ya tuba ba. Malam,
وروي لنا عن مالك
ka duba ansoshin nan da Imamu ya gaya wa Abu Ja'far al-Mansur da izo ya ce da shi, to gani a masallacin Madina, ina so zan yi addu'a, shabbakin nan zan kalla in yi addu'a ko in kalli Ka'aba, nan ne alƙibla? Imamu, ka ji ansar da ya bashi malam a cikin ɗimuwa, ya ce ka isa ka juya masa baya bayan kai baka da tsani, babanka Adamu ma sai da ya kama shi aka yi ya tsira. Aka ga wannan ansoshi na Imamu a cikin gigita yi su. Yace ta ya za ka juya masa baya bayan shine wasilar ka, wasilar ubanka Adamu? Da Adamu bai kama kafa da shi ba a ƙyale shi. Yace Ubangiji, ina so dan matsayin shugaba Muhammadu ka yafe min abin da na yi. Yace wai ka san shi? Yace gane ne ko ina aljanna duk shi ne gaba ɗaya. Ƙofofin aljanna sunansa ne, goshin mala'iku sunansa ne, kowane gu in za a makullin gurin sunansa ne ake buɗewa da shi. Yace to na yafe maka, tun da kace saboda shi in yafe ma, na gafarta maka, ba zan kuma kama ka da komai ba. To ya ce shine wasilarka, shine wasilar babanka Adamu. Sai shi shawai kan ce da zikirin lazi min zikirihi tiba qablahu ala adamin iz kana far'an mu'assala. Aka yi kamala. Yace da shi kai ka iya juya masa baya ka kalli wani gu ba shi ba? Shi ne wasila, shi ne tsanin bayi zuwa ga Allah alayhi salatu wasalam. Da
وروي لنا عن مالك إلا أن يسلم الكافر.
To amma an ruwaito daga Imamu Maliku ya ce sai dai idan kafiri ne kuma ya musulunta sai a ƙyale shi.
وقد روى ابن وهب عن ابن عمر
Ibn Wahabin ya ruwaito daga ɗan Umara
أن راهبا تناول النبي صلى الله عليه وسلم.
cewa wani mai bautar Kiristanci sai ya jefa magana ga alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال ابن عمر: فهلا قتلته؟
Sai Ibn Umar ya ce me ya hana ku kashe shi?
وروى عيسى عن ابن القاسم في ذمي قال.
To ai lokaci ya cika, sai mu tsaya nan. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa. Alhamdulillah. Akwai kafin mu addu'a, akwai rashi da muka samu a tsatsakin wannan sati na ɗaya daga cikin iyayenmu a wannan unguwa, mahaifiyar Bashir maƙocinmu ta rasu yau an yi kwana 3. To idan an zo addu'a za a yi mata addu'a ta musamman. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya share laifukanta, Allah ya gafarta zunubanta, dukkanin magabatanmu kuma Allah ya gafarta musu. Kuma alhamdulillah kwanaki yan uwa za su ji cewa mun tafi maulidi Ghana. To a cikin munasabar wannan tafiya sai Allah ya azurta mu da shi wato jagora wanda ya gayyace mu zuwa Ghana, Shi ma musamman ya taso don ya zo a yi karatun Ashifa da shi a yau, shine Shehu Malam Bawa. Yau Malam Bawa suna can suna hidima. Yanzu duk karance-karancen nan da muka yi, wato mun ga ajaibu ƙwarai da muka ziyarce su a Ghana, domin lokacin da muka taru za mu yi maulidi can, sai ga sarkin arna ya zo, da shi aka zauna aka ambaci annabi. To kaji abin da ake so kenan. Da shi aka zauna, aka bai tashi ba sai da aka gama maulidi na safe. Da aka zo babban maulidi, da shi aka zo aka zauna. To kaga ana nan wannan zaka ga kuma wata rana ya zo ya shiga addini, ana ta ibada da shi. Me yasa? Saboda ta'alimu na musulmi ya zama wajibi mu zama wakilan annabi na gari. Domin a yau a matsayinmu na musulmi, wane irin saƙo muke aikawa izuwa da'irori na waje da cewa mu mabiyan manzan Allah ne? Ya zama wajibi waɗanda ba musulmi ba su ga sirrin hamdu a tare da mu. Wani ɗan uwa ya gaya min yake cewa sarkin arnan nan fa da kake gani yanzu, ni'imar da yake ji da daɗin da yake ji da sako zuciya, ko a cikin jama'a su ma baya jin wannan daɗin. To kaga wannan haka sirrin addini yake. Mun je mun tarar suna ta himma, ana shiga ƙauyuka da birane da gurare daban-daban, ana jawo al'umma cikin addinin annabi. Wallahi mun yi mamaki ƙwarai, mun dawo da farin ciki da irin abubuwan da muka gani a tare da su. To kuma alhamdulillah, yau ya kawo mana ziyara, ya zama da shi za a yi karatu yau, gobe ma kuma a yi karatu da shi, sannan kuma ya kama hanya ya koma gida. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Hidimar da suke wa addini da sha'anin faila, shine sarkin faila na Saman Kese gaba ɗaya. Eh, shine sarkin faila ne shi, haka ya gada a gun mahaifinsa. Manyan-manyan almajiran Shehu Ibrahim ne wanda suka tarbi Shehu suka yi hidima. To abin sai Allah ya gadar da su a cikin zuri'arsu. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Maulidinsa da muka je, malam, zaka ga yadda ya kamata mu yadda muke faɗa a ce maulidi ya zama an bi tsarin yadda ya kamata a yi shi. Ƙwarai, kaga har shugaban ƙasa zai zo maulidin nan nasa, shugaban ƙasar Ghana fa gaba ɗaya. To yana can wata ƙasa, sai shaƙiƙinsa duk ɗan uwansa ya turo su, suka zo da su, muka zauna muka yi kwanan maulidin. To kaga malam, duk garin gaba ɗaya an haɗu a kan sha'anin soyayyar manzo Allah. Kuma daga farkon maulidi zuwa ƙarshe ba a kira sunan wani mutum ƙwaya ɗaya da niyya ko a yi masa raddi ko a yi masa wani abu. Ambatan manzan Allah aka yi ta yi tun daga farko har zuwa ƙarshe. To da shi da kuma amininsa wanda suka taso mai suna Baba Sule, sun cancanta duka mai musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Shi Baba Sule shi ne ma mai masaukinmu idan muka je, shi ne sarkin samari na Eastern Region gaba ɗaya na Accra. To yana daga cikin waɗanda su ne jigajigai na gudanar da wannan harka ta wannan maulidi. To muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ikon Allah, tare suka taso tun ƙuruciyarsu har sun girma kuma a cikin hidimar manzo Allah. Kaga wannan abu ne da ya kamata mai farin ciki da shi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, ya ƙara haskaka dukkan abubuwan da suke yi na sha'anin addini da sha'anin ɗariƙa da faila ga baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Idan an zo za a yi masa addu'a ta musamman, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maulan Mushau Alharazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Yana ta'aziyar mana.
Malam, eh.
Sannan kuma duk da haka, baya ga nan, a dai wannan satin mun rasa wani jigo daga cikin manya-manyan aminan Shehu Ali Harazim, shi ne Shehu Malam Hadi na Gwammaja, waɗannan manya-manyan hadiman Shehu Gibrima. Aminin Shehu Ali Harazimi ne, masoyinsa ne sosai. Shekara kaman shekara ta 1984 zuwa baya da nan, idan mun tafi duk rana irin wannan ta Alhamis, akwai Dr. Musa zai zo ya ɗauki Shehu Ali Harazimi, sai mu tafi Ja'in. Musa Harka kenan zai ɗauke mu mu je, shehi zai koyar da su karatu, littattafai daban-daban na sha'anin ɗariƙa da sha'anin hadisi da fiƙihu za su karanta. To daga nan aka tashi sai gidan Shehu Malam Hadi. Shi kuma an je ba karatu ake ba, dama aikin hidima ne, carbi za a ɗauka a ta salati. To wani lokacin sai shehi ya ce a ɗauko mu mu saboda ƙanƙanta a dada mu gida. Shi Profesa Musa ya tafi aikinsa, shi kuma sai dare za a dada shi gida. To haka amininsa ne, ba wani daga cikin abokan shehu da muka ga zai zauna a gurinsa har ya kai dare sai Shehu Malam Hadi. To karewa ma shi Sayyidi Muhammad Al-Arabi dan Shehu Ali Harazimi, to da can a hannun Shehu Malam Hadi yake, da Shehu Malam Hadi ne ma iyaye shi, dan gidan Shehu Malam Hadi ne. Sai can daga tafiya ta tafiya, Shehu Ali Harazimi sai dai ɗauko Muhammad Arabi sai da shi gida. Mu muna nan sai mu shehi ya kawo mana wani, waye wannan? Mu ba mu san shi ba. Ya ce wanku ne wannan da kuke gani. To da kyar muka saba ma da shi, amma asalinsa ɗan Gwammaja ne ƙwarai da gaske. To shi ne Shehu Malam Hadi, kuma Allah ya karɓe shi. Allah jaddada masa rahama, Allah jaddada musu rahama, Allah jaddada musu rahama. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.